Zaharaddeen Sani ya yi ma Ummi Zeezee kaca-kaca dangane da ra'ayinta.
Ummi Zeezee ta ce duk musulman da ke Najeriya ba su da imani, arnan da ke Najeriya sun fi su imani.
Jama'a barkanku da zuwa labaran Kannywood Flix TV, inda muke kawo muku manya-manyan labarai da abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. A yau kuma ga labaran nan dalla-dalla. Bayan damfara da aka yi wa wannan shahararriyar jaruma mai suna Ummi Zeezee, a lokacin da Zaharaddeen Sani ya fito ya ce ai ƙarya take yi, ya saki wani bidiyo. Wannan abu ya tada ƙura da dama, inda Ummi Zeezee ɗin ta wallafa a shafinta na Instagram, inda take cewa arnan Najeriya sun fi musulmai kirki. Shi ko jarumi Zaharaddeen Sani abin fusata shi ya yi, inda ya zo ya yi wasu manya-manyan kalamai akan wannan al'amari. Ga dai bayani daga bakin mai shi. Wannan shine abin da Zaharaddeen ɗin yake cewa.
Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mika jaje ga dukkan musulman da ke Najeriya gabaki ɗaya akan statement ɗin da na ga wata ta riga ta yi mai suna Ummi Zeezee. Ummi Zeezee ta ce duk musulman da ke Najeriya ba su da imani, arnan da ke Najeriya sun fi su imani. To ko mutum Kiristan ne shi bai so a ce mai arne. Arne ma'ana mara addini kenan. Ke kuma kina musulma ki ce wai arne mara addini ya fi musulmi imani, saboda kin yi shirme an faɗa miki gaskiya. Ko Allah da kansa ya ce imanin ɗayan ku baya cika har sai ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Hadisi ne sahihi, manzon Allah ne ya faɗa. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ka da kaddara mai kyau da mara kyau. Kuma sannan baka isa ka cika musulmi ba har sai ka yarda da cewa ka yarda da ranar tashin alƙiyama, ka yarda akwai mutuwa, sannan ka yarda abin da ya faru da kai a duniya Allah subhanahu wata'ala haka ya tsaro ma shi. To ke baki yarda da haka ba. Tun ga har zaki fito kina cewa wa'yansu manyan mutane masu gidanki sun je suna tura miki kuɗaɗe ta account ɗinki. Ok, saboda baki da kuɗi ne za ki kashe kanki kenan. Dan Allah ki kashe kanki. An kira ni an roƙe ni, ƴan uwanki sun sa na cire bidiyon da na yi saboda na yi shi ne wannan a matsayin wasa. Na yi tunanin ita ma wasa take, amma wannan magana nake ina yi da gaske ne. Kamar yadda aka fito aka tsine Rahama Sadau lokacin da ta yi aka ce ta sa kaya ta yi waya, amma wannan ku duba wa gani, musulman Najeriya ta ce gaba ɗaya arna sun fi su imani. Arne mara addini kenan fa. Ko wani Christian ka ce ma arne bare yadda ba. To amma ta kalle mu ta zage mu, to mun yadda, mun ji, mun gode. Allah saka da alheri. Ba mu da imani saboda mun gaya miki gaskiya. Dan Allah da Annabi ki kashe kanki saboda kuɗi. In dai dan kuɗi ne, dan Allah ki kashe kanki. Kuma duk wanda ya tura mata kuɗi musulmi ya ji wannan statement da ta yi, ya ci ƙaniyanta. Ya za ki je kina rubuta cewa wai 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 arna arne ya fi musulmi imani saboda Allah da Annabi? Saboda shi kenan mu a duniya kin fito ƙararra kenan kin nuna mutane cewa ke duniya kurin kika fito kika sa a gaba kenan. Ba ruwanki da wani maganin ko wani in kin kashe kanki ga abu hukuncin da Allah ya ce, bayan Allah ya ce duk mutumin da ya kashe kansa da gangan wutan jahannama zai tafi. An miki magana kin zo kina cewa musulmai ba su da imani. To mun ji ba mu da imani, mun ji ba mu da imani. Kuma ina kira ga musulman Najeriya ku fito kuma Ummi Zeezee zanga-zanga, saboda ta kira marasa imani, ta haɗa mu da arna, ta ce arni ba wai Kiristan ba fa, arni mara addini kenan. Arni, arni, ku gane magana na ba, arni ya fi musulmi, ta mentioning ta ce arni ya fi musulmin Najeriya imani. Wa iyadu billah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah ka mana tsari da irin wannan mummunan tunani. Allah ka mana tsari da irin wannan mummunan zuciya. Malamai ya kamata ku fito ku magana akan wannan mata, saboda in ba ta da lafiya ne a ɗauke ta a kai ta asibiti a duba kwakwalwarta, saboda kar a bayar ta je tana rubutu a social media. In ta faɗi wannan yau, ta faɗi wancan yanzu, yanzu ta zo ta faɗi wannan, ba ku san gobe ya zo ta faɗa ba.
Wanda a neme ta, a zaunar da ita da ƴan uwanta, a kai ta asibiti a gwada ta, in ba ta da lafiya ne a kai ta a ajiye ta. Saboda mu ba mahaukata ba ne, kuma ba ma son duk wani mutumin da zai fito ya taɓa mana addinin mu. Ta yaya za ki kalle muna musulmai da duka gan mutane sun yi comment akan videos ɗin da ne za ki haɗa miki zage mu gaba ɗaya, ki ce mana wai ba mu da imani, ba mu da imani, arna sun fi mu imani. Domin ji arna sun fi mu imani, wannan ya rage gare ku kuma wanda kuke zuwa kuke goyon bayanta, ko musulmai wanda kuke goyon bayanta, wanda kuma Allah ya sa suka gane dama tun farko shirme take, to shikenan. Saboda harkar ɗanyen mai, harkar crude oil, ta ina kika taɓa ganin miliyan 450? Ina waye zai baki naira miliyan 450? Kusan half a billion naira kenan fa. Duk mutumin da ke da 450 million zai kwashe su gaba ɗaya ya je ya halakar da su, ko sun ƙare a cikin business partners ɗinka, wallahi ba za a gane cewa baka da wannan kuɗin ba. Za ki zo ki raina mutane hankali, kina cewa wai musulman Najeriya, musulmin Najeriya. Kin san ina ne Najeriya kuwa? Kin san me? To a duniya, a ƙasashen musulunci na duniya, Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen musulunci na duniya da duk da addinin musulunci kuma da kuma practicing na addinin Islama. Kuma muna da mahaddata Alkur'ani bila adadin, har da yara 'yan shekara 12, 13, 15, in baki sani ba. Ki ce duk musulman da ke Najeriya arna sun fi shi imani. Allah, Allah ka mana tsari da irin wayannan. Allah ka mana tsari. Assalamu alaikum.
Duka-duka a nan muka zo ƙarshen labaran, amma kafin mu tattara labaran, za mu so mu ji ra'ayinku dangane da bayanin Ummi Zeezee tare da bayanin Zaharaddin Sani. Me kuka fahimta a dangane da wannan al'amari, kuma wane ne kuke ganin mai gaskiya a cikinsu? Bayaninku yana da muhimmanci, domin da haka ne za mu isar da saƙon naku ta inda ya dace. Kada ku manta, wannan labarai ya zo muku ne daga tashar ku mai daraja ta ɗaya ta Kannywood, wato Kannywood Flix TV. Kada ku manta ku danna alamar like domin nuna jin daɗin samun wannan labari, tare da yi mana subscribe.